Marubucin labari kashi na 51, wato episode 51, wanda ya daidai da January 13, 2023. Idan na shiga ɗakinsa shi kaɗai, yana yawan runguma na da shafa ni. Da farko ban ɗau hakan a komai ba, zatona soyayya ce ta ɗa da mahaifi, amma a hankali abin ya daɗa hawa har yana ƙoƙarin mini kiss, wato French kiss, sannan baya jin kunyar naked a gabana. Most of the times bayan na kwanta nakan ji waiwaye ko shafa a jikina, na tashi a firgice, sai na ji an yi saurin fita. Zatona aljanu ne, don ni akwai sakacin addu'a. Amma a hankali na fara fahimtar lalle ba aljanu ba ne, kuma bana tunanin brother ɗina ne Alyasa'u. Wata rana na kwanta, amma ba bacci na yi ba, cikin niyyatar da yardar Allah yau sai na ga waye. A hankali na ji an turo ƙofar, cikin sanda aka yo kan gadona ana fara shafa ni, sai na saki jiki kamar ina jin daɗin haka. Shafar ta tsananta har ya kai ga lashe mani skin ɗina tare da saɓule mani boxer ɗina wanda shine kawai a jikina. "I love you, Abdul, ni zan aure ka, babu wata da za ta ɗauke mani kayan daɗin nan." Cikin razana na tashi tare da kunna haske. Babana ne. Ban san sanda hawaye ya fara zubo min ba. "Daddy, ka yi ɓatan kai ne ko kuwa mafarki kake?" Daddy na ya ce yana nufo ni a sanda nake daɗa shigewa ƙuryar gado. Ba ɓatan kai na yi ba. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Ina sauraron ka ya bro Abdul. Abdulrahman ya ce yana saurara ta. Na ce, "Abdul, I love you. Da za ka fasa zuciyata babu komai sai tsantsar sha'awarka. Ka amince mani Abdul mai aure, ka ƙyale wata ajuwa. Zan baka dukkan abin da kake buƙata a rayuwa." Ashe wawancin naka ya kai haka? Ya katse ni da fushi. So bari ka ji, ni bana neman maza 'yan uwana. Macen kirki zan aura da za mu raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa tsarin addinin musulunci. Da haka ka fita. Bai ƙarasa maganarsa ba na ƙyalƙyace da dariya na ce, "Lallai kam yaro bai san wuta ba. Abdul, maganganunka na banza ne. Zato na sakin fuska da ka mani ya sa ka fahimta ne, ashe still dai kana nan a gidan jiya. Ina maka albishir da cewa sai ka zama matata, za mu yi aure da kai a cikin satin nan, na riƙa kwasar kayan daɗinka." Na ƙarasa maganar da muguwar dariya tare da janyo madubin tsafi na. Daga yau za ka fita hayyacinka, zan zare maka sha'awar ‘ya'ya mata a tare da kai, za ka zama matata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. A ɓangaren su Al'amin da Alina kuwa ya ci gaba da bata labari, na ci gaba da masa magiya ina masa magiya. Tuni ya mini wani mugun kamu yana mani kiss, nan muka shiga kisi-kisi ina ƙoƙarin ƙwatar kaina, shi kuma yana ƙoƙarin ida nufinsa. Cikin sa'a ya gwara kaina da bango, na saki wata siririyar ƙara kafin na sulale ƙasa sumamme. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a kashi na 51 na yau January 13. Lokacin da na farfaɗo daga mummunar sumar da na yi, sai na tsinci kaina a jikin brother ɗina Alyasa'u, ya rungume ni yana kuka, da haka ni ma kukan na kama yi. "Bro, ka bani labarin halin da ka tsince ni." Alyasa'u ya ce, "Bro, ina bacci na jiyo kamar hayaniya daga cikin ɗakinka yana tahowa, da haka na yi saurin tashi domin na zo na ga menene yake faruwa. Ina shigowa na tarar da kai a yashe, you are naked, Daddy yana shirin afkawa. Cikin razana na taho da sauri na dakatar da Daddy. Haba Daddy, wannan wani kalar rayuwa ne ka ɗauko ma kanka? Wannan wani kalan abin kunya ne a ce kana neman abin da ka haifa da cikinka da gay sex?" Daddy ya ce, "Kai ka ga abin kunya. Na rantse da Allah sai na auri Abdul. Babu wacce ta isa ta aure shi. Duk kuwa wacce ta ce za ta aure shi sai na hallaka ta." Na fashe da kuka ina mai daɗa ƙanƙame Alyasa'u. Ya ɗan uwana, mece ce mafita? Mafita ba ta wuce addu'a ba. Zan taya ka da addu'a, ya Allah ya kare ka ya kuma ganar da Daddy ɗinmu. Lokacin da Al'amin ya zauna a maganarsa, kuka ya riga ya gama cin ƙarfinsa, ya ba mu Alina tausayi. Lallai kam al'amarin na Al'amin da mahaifinsa abu ne da yake very shocked, wanda yake babu daɗin ji kuma ba zai taɓa zama natsuwa a tare da mutum ba. Alina ta ce, "Shin mommy ɗinku tana da labarin abin da ya faru?" Al'amin ya girgiza kai, "Ba ta sani ba saboda ba ta nan.
Har kuma yanzu ba ta dawo ba, kuma ba za mu bari ta sani ba. Domin ko muna fatan komai ya daidaita. Alina ta take ajiyar zuciya ta ce, da yardar Allah zan taya ka da addu'ar kariya daga mugun nufi na daddy ɗinka. Kuma insha Allahu shi ma zai fahimci gaskiya. Rayuwar nan ta zama abin tsoro. Lokacin da Alina ta koma gida, sai ta sanar da ‘'yan uwanta yadda al'amarin ya kasance. Dukkaninsu sun tausaya ma Al'amin tare da addu'ar Allah ya fitar da shi. Su gaba da kasancewa tare da ni a yau kashi na 51 na January 13. Sai da ta yi masa miss call ya kai 30 sannan ya ɗauka. Cikin murna Ajuwa ta fara magana. "Hello, hello, ya kike? Lafiya lau. Me ya samu wayanka ne?" Abdulrahman ya ce, "Ba komai, muna shirye-shiryen biki ne." Mamaki ya kama Ajuwa. "Biki? Bikin wa?" "Bikina." Ajuwa ta ƙyalƙyace da dariya ta ce, "Ji wata magana ta ban dariya. Wai bikinka. So da kake ka sulala ni ko? To ba zan sulala ba." Abdulrahman ya ce, "Na rantse da Allah da gaske nake miki wannan maganar. Gobe za a ɗaura mini aure." Ajuwa ta miƙe tsaye ta ji kanta ya wani sara, ta ce a daburce, "Dan Allah ka mun bayani yadda zan gane." Abdulrahman ya ce, "Ajuwa, I love you so much. True love, I love you. Kuma har ga Allah na ne ya sa aurenki. But what do I do? Yanzu na fahimci cewa a man is better than a woman. Da haka namiji zan aura." Bai gama maganarsa ba Ajuwa ta yanke jiki ta faɗi tana mai ƙwalla ƙara, wanda ya janyo hankalin mahaifiyarta da ‘'yar uwarta Alisa zuwa gare ta. Ko da suka ga halin da take ciki, sai suka yi saurin ɗaukar ta zuwa hospital. Sun zo hospital mafi kusa, aka kwantar da Ajuwa tare da sanya mata drip tare da mata taimakon abubuwan da ya kamata. Mahaifiyarsu tare da Alisa suna gefe cikin damuwa tare da addu'ar Allah ya samar ma da Ajuwa sauƙi, a yayin da idan ta farka ne za su ji menene ya same ta. Mu tafi ga zuwa ga kashi na 52 a gobe January 14 domin jin yadda lamarin zai ci gaba da tafiya.